Salamu alaikum.
Amin wa alaikas salam.
A'a. Sannunku.
Ah, malam.
Na'am.
Har Malam Zanginan ya tafi ne?
Malam Zangina ya tafi. Ashe mai ɗakinsa sai ta samu ƙaruwa. Shi ne izo ya gaya min. Daga nan kuma sai muka shiga tattaunawa kan waɗansu al'amura da suka sha min kai.
Haka yake.
To amma yanzu ma ajiye harkar suyan nan zaki. Ke Kande, ki karɓe ta suyan nan domin ke akwai magana da nake so mu je ɗaki yanzu. Ina da magana da ke mai mahimmanci.
Ni?
Ƙwarai kuwa, yanzu yanzu kuma.
To malam.
Eh.
Taso kan da ke karɓar mu.
To yanzu Hama, me kika fahimta ne game da Kande?
Malam, kamar me fa?
Shin baki kula da cewa tarbiyyar yarinyar nan duk ta sassauya ba? Kuma ma dai yarinya mai shekaru kamar nata bai kamata a ce tana fita irin yadda Kande take fita ba. Wai yanzu Kande a garin nan sai ta fita ta yawo ba lullubi a kanta, ke kanta ko a ɗan adiko babu.
Haka ne malam. Malam, Kande ta koyo rashin kunya yanzu. Ban isan wa Kande magana ba malam, yanda ka san kamar da sa'atta take magana. Ga tallan da take tafiya malam. Idan ta tafi ba za ta dawo akan lokaci ba malam. Gaskiya abin nan ma yana ɗaure min kai.
To idan ku haka ne, duk lokacin da tarbiyyar yarinya ta zama tana aikata ta irin wannan yadda Kande take, wannan fa yana nuni da cewa alaƙarta da maza ta yi nisa kenan.
Maza kuma malam?
Maza mana. Ko da yake ke kina nan gida ba lallai ne ki sa ido ki ga abin da yake faruwa da ita ba, amma akwai canje-canje masu yawa. Kuma kina da labarin abin da ya faru ga ƙawarta Hafsat 'yar gidan Malam Lawan?
Haka ne malam. Ita ma ai ba laifinta ba ne. An ce mata uba ce ta yi mata asiri malam.
Asiri? To mu aje wannan zancen. Ko ma dai menene aka yi? Mu ya haramta a gare mu mu zuba idanu tarbiyyar yarinyar nan tana lalacewa a gabanmu, babu wani mataki da muka ɗauka.
Gaskiya ne.
Kuma ni harkar tallan nan ma ina ganin gaba ɗaya idan zai zama hanya ta lalacewar yarinyar nan, a haƙura gaba ɗaya a yi shi, tun da dama ana yin sa ne ɗan a rufa wa juna asiri. Ko me kika gani?
In Allah yadda malam, tallan nan ma da take yi ta daina. Abin da muka samu a baya, Ubangiji Allah ya amfana.
Yauwa, yanzu kika yi cikakken fahimtar abin da nake so ki gane. To idan ku haka ne, me zai hana yarinyar nan mu yi ƙoƙari mu aurar da ita a huta?
Haka ne malam, wannan kuma gaskiya ne. Daman akwai yaron nan ɗan gidan Bulki mai gurasa. Ya daɗe daman yana santa. To malam, ai kamata yi a samu a yi musu magana. In ya so ya fito a yi mata aurenta, kowa ya huta, ko ba haka ba?
To kin ga ban katse ki ba. In Allah ya yarda zan haɗu da mahaifin yaron nan, zan yi magana da shi akan wannan harka. Idan abun nan mai yiwuwa ne, ni fa gaba ɗaya ba ma na so a wuce wata guda ba a yi auren nan ba, duk mu haɗu mu huta. Idan ba haka aka yi ba, hankali na ba zai kwanta ba hama. Ba zai kwanta ba hama.
Malam, amma wannan abun kunya da yawa yake wallahi. Ka zauna ka dinga rusawa ‘yarka kuka? Me zai sa haka?
Me zai hana ni yin kuka kan 'yata? Eh, ni na san cewa Hafsatun tsatsiyar yarinya ce, dole ce ta jefa ta cikin wannan halin.
Wai kana nufin sharri aka yi mata?
Ba haka nake nufi ba.
To bari ka ji malam. Shi fa ice tun yana ɗanye ake tankwasa shi. In ya riga ya girma fa wuyan lankwasawa zai yi. Don haka in za ka aje girman kanka ka zo ka haɗu da ni, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Mu ladabtar da yarinyar nan. Mu ladabtar da ita yadda ya kamata. Idan kuma ka ƙi, tun kana kukan hawaye wata ran na jini za ka yi.
Kin ga ba abin da duka zai canja. Babu.
To bari ka ji malam. Shi fa ice tun yana ɗanye ake tankwasa shi. In ya riga ya girma fa wuyan lankwasawa zai yi. Don haka in za ka aje girman kanka ka zo ka haɗu da ni, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe. Mu ladabtar da yarinyar nan. Mu ladabtar da ita yadda ya kamata. Idan kuma ka ƙi, tun kana kukan hawaye wata ran na jini za ka yi.
Ba zai yiwu ba, ba zan zauna ta kashe ni ba.
Magama boda, Magama boda, Magama boda. Ya ƙanwata, ina zaki ne? Ina zaki ƙanwata?
Magama.
Magama. To bismillah, taho ƙanwata. Ga waje can. Mu je. Magama boda, Magama boda, Magama boda. Ga waje can, zauna kusa da ƴar uwarki. Yawwa. Magama boda, Magama boda, Magama boda. Magama boda, Magama.
Sannu, ina kwana?
Sannu 'yan mata, lafiya.
Malam! Malam!
Ya, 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 Ya aka yi, ya aka yi?
Malam. Ban ganta ba. Ban ga Indo ba malam. Ina tsammanin Indo ta gudu malam. Na duba ko ina na leƙa ban ga Indo ba. Eh? Tun a daren jiya take faɗin sai dai a kai wata ba dai ita ba. Eh? Malam, na ɗauka wasa take yi, ashe da gaske ne.
To ai laifinki ne, me yasa tun jiyan baki gaya mun ba sai yanzu?
Duba ko ina ban ga Indo ba.
Wa zancen auren Indo da Alhaji Mati daram yana nan, sai an ɗaura shi. Duk inda kuma ta je za ta je ta dawo ta same ni, na ba ta daga nan har tsawon shekara guda sai an ɗaura shi. Na ga wanda zai hana auren nan. Auren nan kamar an yi shi ne.
Ba wanda ya isa, ba wanda ya isa sai an yi auren nan.
Ba ni kuɗin motar ka.
Gashi ni da wannan.
Ke da wannan? Kuɗin motar ki. Ɗan mata, kuɗin motar ki.
Da kuɗi.
Baki da kuɗi? Baki da shi kuma kin san baki da shi kika hau mota a tafiya mai nisa. Ki bani kuɗin motar.
Don Allah ka yi haƙuri.
Wallahi bani haƙura. Ki bani kuɗin mota na ce maki.
Kai? Mun ba renin wayo ba da renin hankali. Kawai ki hawa mutane mota baki da kuɗi. Tunda na ga yarinyar nan sai zara ido take ta yi zuru zuru, na ga alamun ba ta da gaskiya. Wai daga ina kike, ina kika hito?
Don Allah ku yi haƙuri ni.
Wai me ke faruwa ne?
Wai o kawai ta hau mana mota ba ta da kuɗi. Kuma wallahi sai ta biya. Wallahi in ba haka ba zan dire ta a nan.
Ku me yasa ba ku da haƙuri ne masu motocin nan? Ku me yasa ba kwa taimako?
Taimako na me?
Nawa ne kuɗin motar nata?
Yadda zaki biya haka zaki biya.
Haba, duk gaba ɗaya ka damu mutane da surutu nye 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 nye.
A biya.
Haba, duk ka cika wa mutane kuɗi.
Eh, a biya.
Gashi. Naka.
Eh, yayi. Saura naki.
Gashi. Shi kenan?
Eh, shi kenan.
Ka bi ka cika wa mutane kunne. Nye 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 nye.
Na gode.
Kai ki damu. Ni sunana Asabar Lakwaja.
Ka bani kuɗin mota
Tudun wadan ɗan iya zane nan kusa da bakin boda. Ke kuma ina zaki? Kai ki damu. Ba matsala.
Tabawa. Tabawa. Yarinyar nan ba duk inda zan duba na duba ban ganta ba. Babu ita, babu alamunta. Na rasa ina yarinyar nan ta shiga.
Ya wuce ta tafi yawon iskancinta da ta saba? Hmm? Ka bi ka zo ka addabi mutane tun farar safiya, ka hana kowa sukuni saboda Allah akan wannan yarinyar? Hmm? Gashi nan yanzu kana wucewa a gari ana ta nuna ka, gashi nan. Baban gagararriya.
Na lura ke dai ta ba abin da ya shafe ki. Tunda ya ba ta yarki bace. Ko kuwa? Shi yasa kike wannan maganar ko a jikinki ba.
Ai inna dan ma ba kya zuwa kasuwa ne. Duk inda na wulga kawai nuna na ake ana zinɗe na, wai Hafsatu ta ja mana abun kunya. Allah ya isa tsakanina da ita.
Kar Allah rufe wa mutane baki. Mutumin banza, mutumin wofi, da abin da kaga ta aikata sa ta aka yi, da ba a saka ta ba za ta yi ba. Kai da kake shaye-shayenka, wani ya zo ya ce ma wani abu akai? Wani ya ce kana wani abu da kake shaye-shaye?
Ah, waye sa take nan ni? Ai barewa ba za ta yi gudu ba dan ta yi rarrafe. Shikenan din me za ka yi? Ha. Ka rufe ni da faɗa sai ka ce ubana.
Ina daga cikin ɗaki, Malam Lawan, duk ina jin abin da yake faruwa tsakaninka da matarka ta bawa. Da ma gaskiya fa, duk gaskiya wanda faruwar wannan al'amari laifinka ne.
Laifi na kuma?
Kwarai da gaske.
Ta yaya?
Na jima ina so in same ka in gaya maka wannan laifin naka. Amma sai nake duban abin kamar idan abin da ba ruwan abin da bai shafe ka ba, bai kamata ka yi katsalandan a ciki ba. Amma duk da haka sai na ga ai akwai haƙƙi na maƙwabtaka wanda ya zama dole in gaya maka gaskiya komai ɗacinta.
Haka ne.
Gaskiya wato sakamakon rashin wannan sana'a da kake ciki a yanzu shine makasudin hujjar abin da ya jawo ta ba take maka abin da ta ga dama.
Na yarda da kai ba musu. Amma ka san halin da na tsinci kaina bayan na rasa aiki.
Duk da hakan magana ta gaskiya ba zai zama hujja ba. Dole duk mutumin da aka sance magidanci ne shi akwai haƙƙi da ya rata a wuyansa wanda ya zama dole ya kamata lalle ka jajirce domin ka sani akwai haƙƙi na ciyarwa da tarbiyya da take a wuyanka. Da haka magana ta gaskiya ya kamata a ƙara kulawa.
Za a kiyaye, Allah ya yarda. Za a yi magana.
Allah ya sa.
Salamu alaiki. Ah.
Ya aka Indo? Ai tun ɗazu na shigo sai na ga kina bacci. Sai na ce bari in bari ki tashi, dama abinci ne na kawo miki ki ci ki karya. In kin karya kuma sai mu ga me ya kamata wajen tafiyarki, me kika shirya wajen tafiyarki.
Ban san kowa a garin nan ba. Kuma ba na so na koma gida. Saboda idan na koma gida babanmu zai aura mu wanda ba na so.
To in ku haka ne, in kina ganin ba damuwa sai ki zaman ki a nan. Da in na tafi ne lodi na kan yi kwana 2, kuma gidan nan ba kowa yake. Kuma Indo, kar ki ce za ki fita, saboda duniya ba ta da tabbas. Biki san hannun da za ki je ki faɗa ba. Nan kuma duk abin da kike so na rayuwa kamar kina gidanku za ki same shi a wajena.
Na gode. Dama ina ta tunanin daga nan ina zani.
Ki saki jikinki kamar tsimma a randa, ki rayu cikin jin daɗi da annashuwa. Ba wani shege da zai tsayo ya takura miki, sai abin da kike so shi zaki. Kin gan mu nan? Mu ma duk da haka muka fara, kuma muka daɗe cikin harkan nan. Saboda haka yanzu mu ko a jikinmu, ko ya kika ce?
Ƙwarai kuwa. Uwar kowa ranki ya daɗe, Allah ya ja da zamani.
Ina son ki kwantar da hankalinki. Kin ji?
Ni aure nake so ne.
Mene?
Jas!
Au me? To bara in gaya miki, idan aure kike so sai dai ki koma gida ki je ki aure. Amma a nan idan kika samu miji sai dai ki kai shi gurin wani malami ya ɗaura miki aure. Kuma fa ba fa za ki samu mijin ba ne, kafin ki samu mijin sai kin saki jikinki kin yadda kike so, sannan za ki samu miji.
A ai gaskiya kika faɗa uwar kowa. Ai gaskiya ta faɗa maki. Gaskiya uwar kowa ta faɗa maki. Ai ki sai ki gode wa Allah domin kin shigo bariki da kafar dama. Ai tun da na je na kicibis da ke a tasha, na ɗauko ki na kawo ki wajen uwar kowa ta karɓe ki hannu bibbiyu. To wallahi ki gode wa Allah dan kin shigo a sa'a. Kin shigo da kafar dama a bariki. Don haka ki saki jikinki, ki sakata, ki wala, ki ci karanki babu babbaka, ki tawa shagare walle ɗinki.
Ato, wai ma menene sunanki?
Hafsa.
Daga yau sunanki ba Hafsa bace. Za a canza miki suna a nan gidan. Kin ga mu nan duka ba da sunayen mu muke amfani ba. Saboda kada wanda ya san mu a wani guri ya zo ya gan mu ya gane mu, shi sa muke ɓadda suna, ba ma ya mu faɗi sunan mu na gaskiya.
Wani suna kike son a canja miki?
Ni ma ban sani ba.
Ko ai sai ki zaɓan mata.
Bari mu gani wani suna ma ya kamata mu sa mata ne yau. Wani suna ne, wani suna ne? DJ Yar Gwal.
Shikenan ya ma dace da ita. Shikenan wallahi ya dace da ita.
Dan kika kuskura kika gaya ma wani sunanki na gaskiya, ki kika sani.
Ai ya fa amsan ma. DJ Yar Gwal fa kika ce. Yar Gwal fa. DJ Yar Gwal.
Yar gwalagwalai.
Kin ga nan ne ɗaki na. Ke ma nan gaba irin shi za a baki. Ki sakata ki wala. Kin ganni nan? Nan nake cin kare na babu babbaka. Sai dai kullum ₦10 nake biya saboda tsohon nan mai gidan nan babu sani babu sabo.
Wannan bugun kofan naki ne. Kin ga kin zo da asa'a daga zuwanki. Kin ga har an fara bibiyanki.